Cewa da ita rayuwar duniya wadda take hana mutum ya alheri, ita rayuwar duniya wadda take hana mutum ya fita yi jihadi, ita rayuwar duniya da take haramta wa mutum samun alheran lahira. To wanda ita duniyar nan yaya take ne? Ta kai matsayin da za ta hana bawa ya samu abin da yake na wajen ubangijinsa, shine dawwammamiyar rayuwa mai jin daɗi. Shin duniyar nan ta kai kuwa? Allah ya ce la'ibun wa lahu. Allah ya ce wasa ce da wargi. Ita rayuwa wasa ce da wargi. Ma'ana rayuwar duniya kamar wasa ce da wargi. Wato akwai hikima da yawa da Allah ya kamata duniya da wasa da wargi. Ka san shi wasa da wargi shi ne ma'ana yake da ɗan takaitaccen lokaci, an yi an gama. Ko? To ita duniya haka take. Yadda ga wasa an yi an gama kamar ba a yi ba. To haka rayuwar duniya take, a yi a gama kamar ba a yi ba. Yanda wasa da wargi yake ba wa mutum nishaɗi wani lokaci, haka rayuwar duniya take ba wa mutum nishaɗi wani lokaci. Yanda wasa da wargi yake sa mutum ya mance abin da zai amfane shi, haka duniya take shagaltarwa, take shagaltar da mutum gaban abin da ya amfane shi. Shi da Allah shi rayuwar duniya ne wasa ce da wargi. Yanda wasa da wargi ba za a dawwama ana yin sa ba, to haka rayuwar duniya ba za ta dawwama ana yin ta. Shine Allah ke cewa la'ibun wala. Sannan kuma ma'ana tana jan hankalin mutane ne, tana ɗauke hankali. Allah ce wa in tu'minu, idan kuka yi imani da Allah, wa tattaku, ko kiyaye dokokin Allah, yu'tukum ujurakum, Allah zai ba ku ladaddakin ayyukan ku cikakku, zai ba ku ladan ayyukan ku cikakku. Wa in yas'al, wa la yas'alkum amwalakum, Allah kuma ba zai tambaye ku, wala yas'alukum, Allah bai tambaye ku amwalakum ga baki ɗayan dukiyar ku ba. Dan abin da Allah yake nema ku taimaka, ba zai ce ku ba da dukkanin dukiyar ku ba, domin ya san haka yana da wahala. Allah baya ɗorawa abin da ba zai iya ba. Ma'ana Allah yana so ne mana bayanin cewa ku daure ku bayar, ku tuna fa da aka ce ku ɗan taimaka, ba wace aka yi duk abin da ka samu ka bayar ba, cewa aka a'a ɗan abin da ka samu aka ce ka bayar. Zakka ce aka ce in duke ka ta kai wani adadi masu ɗan yawa, kuma ta kai wani lokaci wanda kamar kana iya wadatuwa ga barinta, to ka tsakura ka ba wani, ba sa ka duka bayar ba. Idan wani aikin alheri ya samu, sai ka ɗan tsakura ka bayar. In wani abu wanda ya shafi addininka, ka ɗan tsakura ka bayar. Allah shi ba cewa ne duk dukiyar da ku samu duk ku bayar ba. Wala sai wala yasalukum, Allah ba zai nemi duk ku cire dukiyar ku gabaki ɗaya ba. In yas'alkumuha, da Allah zai ce ku zai tambaye ku, ya nemi ku ba da dukiyar ku gabaki ɗaya, fa yuhfikum, sannan Allah ya tsananta akan sai kun bayar din, ya nema kuma shi kuma fa yuhfikum, kuma ya dage ya isa mutuƙa gurin lalle sai kun bayar din. Allah ce ta bakalu, rowa za ku ba za ku iya ba. Saboda Allah ya san ya ɗabi'anci ɗan adam cewa yana so ya riƙe abin da yake ganin cewa in babu shi ba zai ji daɗi ba. Allah ya sa ɗan adam yana da son dukiya. Shi za Allah ce da zai ce duk ku bayar, ai ta bakalu, za ku rowa ne. Wa yukhrij adghanakum, sannan abin da yake cikin rayukanku, Allah ce yu Allah zai fitar da shi, kullace kullace da kulli da wasu abubuwa na ƙi da ƙin haka, da ƙishin aikatawa, da rashin son haka, da kullace abubuwa marasa kyau, sai kuma Allah sai ya fito da su. To Allah, amma Allah bai yi haka ba, bai nema abin da ba za ku iya ba, ya nema abin za ku iya ne. Shi Allah ya ce ha antum haula, ku ne waɗannan, ku waɗannan ya ku wanda ake magana da ku, tud'auna li tunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku ne domin ku ciyar da abin da Allah ya ba ku na dukiya fi sabilillah, a cikin tafarkin Allah. Ku ciyar da dukiyarku a cikin abin da Allah yake so. Ku ciyar da ita wajen ciyar da wanda Allah ya ɗora muku ku ciyar.
Ku ciyar da ita wajen fitar da zakka, ku ciyar da ita wajen sadar da zumuncin 'yan uwanku, ku ciyar da ita wajen in ana buƙatar za a yi haɓaka wani al'amarin addini kamar jihadi da sauransu. Allah baya turo annabawa da dukiya wanda za a yaɗa addini. A'a, ku da kuka yi imani da addinin Allah, ku za ku fitar da dukiyar ku don a yaɗa wani addinin Allah. Allah ce su da auna ana kiran ku don ku ciyar fi sabilillah. Fa minkum, akwai daga cikin ku man yabkhal, wanda yake yin rowa, ya riƙe shi ba zai ciyar ba. Kuma ba cewa aka yi wai ana nufin wai masu kuɗi kawai ba. A'a, liyunfiqu zu sa'atin min sa'ati, kowa ya bayar da gwargwadon abin da Allah ya bashi. Haka sabon annabi suke yi. In an ce a kawo, sai a ga wani ya kawo kwanan dabino, rabin kwanan dabino ya zube a gaban manzon Allah. Wani ko ya kawo jakunkunan dinari na azurfa, irin su Abdurrahman ibn Auf, irin su na Abubakar, irin su Usman bin Affan, sai su zube. Su kuma na kai an samu abin cewa alladhina yalmizuna al-mutawwi'ina min al-mu'minina fi sadaqati ko walladhina la yajiduna illa juhdahum. Su kuma munafikai suna nan, idan wani ya kawo dukiya mai yawa sai ce kai rabu da shi, ya ba dan Allah ya kawo, dan ba ce ya bayar zai ba, so yake yi a ce ko kuma wani abu ya zo a ce shi za a bawa. Ce to in banda abin da ta shi wannan dukiya za ka bayar shine motsin wallazina la yajiduna illa juhdahu, wanda kuma ba shi da wani dan ƙoƙari sai dan ɗauko a cikin tafi na dabino sai ya kawo shi da Allah dan Allah wannan mutum na me Allah zai da wannan, kawai ka je ka ajiye gare ka sai ka tana kanka asiri. Ka gani wallazina la yajiduna illa fa yaskharuna minhum, sai su musu izgili, sakhira Allahu minhum wa lahum azabun alim. To yadda ake so kowa ya yi iyaka gwargwadonsa. To Allah ya ce akwai daga cikin wanda yake yin rowa, wa man yabkhal, wanda kuma yi rowa, ma'ana ya kamata ya taimaka bai taimaka ba, to fa inna ma yabkhalu an nafsi, cewa to kansa yake rowa, ma'ana kansa ya hana. Fa inna sha yabkhalu, yana yin rowa ne akan kansa, kansa ya cuta, kansa ya hana. Saboda wallahu al-ghani, Allah mawadaci ne, wa antumul fuqara, ku ne mabukata. Allah mawadaci ne, ku ne mabukata. Kaga mawadaci ne ya ce ka bayar. Ka san ai ko a duniya misali wani hamshaki mai kuɗi din, kana da yan kwabbanka, sai wani ya zo sai ce wani akwai canji abunka gashi, ai za ka shirya ka bayar ko? To ka cewa ai haka zai fito ko? Babban mawadaci yana zaune da sai wani ya ce wane akwai kuɗi ba wane wani abu in ka ba shi zama ba wani wani abu, kaga da kuɗi zai mai zai bayar ko? Saboda tunda ya ce wane ka bayar, ka gane ko? Akwai wani ma in ba a ce ya bayar ba sai ya ji haushi, shi ake so a ce ya bayar. Domin to idan me yasa mutum zai saurin jiki zai ɗauka ya bayar abin da Alhaji wani ko ogawa ne a janar ya ce a bayar, saboda ya san shi in ya tashi yi masa dunkuli mai yawa zai yi masa. To shi ta Allah ya ce to Allah shi ma ce mawadaci ne, ku ne kuke da buƙata. Kamar Allah ya ce ku dubi wadata ta ku bayar, ku dubi wadata ta ku bayar. Wallahu al-ghani wa antum al-fuqara. Abin sa Allah yake yawan jan hankali ga irin wannan, domin ta dukiya tana da matsala, tana da matsala dukiya. Saboda ita matsalar ta in baka da tarbiyya, lokacin da kana neman ta don ka samu cin abinci, idan ta fi ƙarfin cin abincin sai ka neme ta kuma don a buɗa ko wato a ci mai kyau, a sha mai kyau, a sa mai kyau, a hau mai kyau. To in aka samu wannan kuma duke kuma an yi wannan kuma ko sai ce a'a, to bari kuma in neme ta kuma domin in tara ta. Idan kuma Allah ya baka na cin abinci na yin abin da kake so da kuma wanda zaka tara, a'a to bari kuma na fi kowa kuɗi, bari na duk unguwan mu kuɗi, kana musu kuɗin kuma ko to ba huta ba, sai ka fi ɗan garin ku kuɗi. To ana cewa ka fi garin ku kuɗi, sai ka ce sai ka fi ƙasar ku kuɗi. To ana cewa kai kaɗai yin daɗe a Najeriya, sai ka ce kai ka kowa a Afirka. To kuma ana abin da ce to sai ka fi wani da wani, sannan ƙwace kuma kada ka yi da wani kuma ya kamo ka, shikenan kuma haka za ka ce sai ƙurum sai mutuwa. Ma'ana babu lokacin mai da wuya. Amma abin da ake so, Ita dukiya rahama ce, dukiya alheri ce. Domin za Allah ma ya ce madalla da dukiya ta alheri ga mutum mai alheri, ga mutumin kirki, domin in ta zo za ta biya maka bukatu. Dukiya da cikin alheranta za ka samu aljanna da ita, za ka samu aljanna da ita, za ka ji daɗi a duniya, za ka ji daɗi a lahira. Alheri ne da Allah yake bayarwa. To amma matsalar shi ne idan mutum an ba shi din ya fi ƙarfin ci da sha, kuma yana da suturarsa, to hakan kuma ba zai isa ba. Sai ga cewa baya ganin wannan wadata, shi ga abin da yake hango, kuma ina kaiwa nan wajen sai ya ƙara hango wani, yana kaiwa nan sai ya ƙara hango wani burin, sai ya samun nutsuwa. A san da yake hango burin kuma yana juyawa sai goni ya taho, sai to kaga wannan sai yake kamo ni, sai shi kenan kuma ta tashi daga mai asalin buƙata, ta koma kuma wani yanayi. To shine Allah ya ce, to shi to wannan abin da ne bayanin shi yake hana mutum ya ce saboda Allah. To ai idan zan bayar, to ai ba zan kai abin da nake so na kai ba. Idan zan bayar kuma, to ai da su wani kuma za su kamo ni, su wani za su kamo ni. Idan kuma na bayar, to kuma ai kaza. To kuma shari'a yake mana bayanin cewa yadda kaga a duniya take taskace ta, haka ma lahira. Wa in tatawallaw, idan kun ba da baya, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai canza su mutane ba kowa wanda su za su yi wa Allah da su ma la yakunu amsalakum, za ku kasance kusan ku kuma. Subhanallahi.
Amin. Allah ya Allah ƙara istiqama.